Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 20 ga watan Mayu shekara 2022. Hatimai bakwai kashi na biyu, hatimai bakwai kashi na biyu. Karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 6 aya 3 zuwa 4. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 3 zuwa 4. Sa'ad da ya buɗe hatimi na biyun, sai na ji dabba ta biyun ta ce, "Zo ka gani." Sai wani doki ya fito jazur, aka ba wanda yake zaune a kanta ikon ƙwace salama daga duniya, su kashe juna, aka kuwa bashi babban takobi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Aya hada cewa har yanzu tana daga inda muka samo karatu. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 4. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 4. Sai wani doki ya fito jazur, aka ba wanda yake zaune bisa kan wannan doki iko ya ƙwace salama daga duniya, haka kuma suka kashe juna, aka bashi kuma babban takobi. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 4. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 4. Sai wani doki ya fito jazur, aka ba wanda yake zaune a kanta iko ya ƙwace salama daga duniya, haka kuma suka kashe juna, aka bashi babban takobi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Hatimai bakwai kashi na biyu, hatimai bakwai kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, bayan mai gaba da Kristi ya zo kuma aka naɗa shi mulki da har da kambi, to za a buɗe hatimi na biyu. Yanzu kun tuna cewa daga bincike na jiya, mun ga cewa duk duniya tana farin ciki da wannan sabon shugabansu wanda ya zama kamar mai kawo zaman lafiya ne. Amma fa lokacin da aka buɗe hatimi na biyu, za su gane ainihin irin wannan shugaban. Zai tada yaƙi a lokacin kuma duk diflomasiyarsa za ta kare. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Matthew Sura 24 aya 15, Matthew Sura 24 aya 15 ya ce, "Don haka, sa'ad da kuka ga mummunan aikin saƙo mai bankyama, wanda annabi Daniel ya yi magana a kai, an tsayar da shi a wuri mai tsarki." To, mai karatu fa bari a samu fahimta a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, kalmomin Daniel da Yesu ya yi nuni da su a cikin wannan guri da muka karanta a Matthew Sura 24 aya 15, Matthew Sura 24 aya 15. Wato shi Daniel ya yi magana a kan inda darasin da Ubangiji Yesu ya yi amfani da shi. Daniel ya yi wannan magana a cikin Daniel Sura 11 aya 31. Daniel Sura 11 aya 31 inda ya ce, "Kuma makamai za su tsaya a nasa ɓangare, kuma za su ƙazantar da wuri mai tsarki na iko na Ubangiji, kuma za su kawar da haɗaya ta yau da kullum, kuma za su sanya abin ƙyama da ke lalatar da su wato bisa bagadin haikali na Ubangiji." Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, makamai da za su kasance a ɓangarensa suna wakiltar mutumin da ke kan jan doki da za a sako lokacin da aka buɗe hatimi na biyu. Yanzu mai gaba da Kristi zai samu sojoji a tsawaƙe a gare shi, ko da yake ya ƙyale Isra'ila wato Yahudawa har sun sake gina haikalin Ubangiji a Urshalima, amma zai yi haɗaya da alaidu wato da aledu a bagadin wannan haikalin. Kaunataccen Ubangiji, ai duk wanda ya san dokar Yahudawa, to ya san cewa Yahudawa ba za su taɓa yadda haka nan ba, ba za su iya jure wannan ba. Don haka wannan zai kawo yaki Wanda za ta ɓarke. Wannan kuma yaƙin za ta zama yaƙi ne wato wanda tafi dukan yaƙe-yaƙe. A bisa wannan yaƙi kuma waɗansu ƙasashe za su goyi bayan mai gaba da Kristi. Hakan nan kuma waɗansu kuma za su yi gaba da shi. Kaunataccen Ubangiji, ina jin tausayin waɗanda za su kasance a duniya a wannan lokaci. Yaƙin zai yi muni ƙwarai da gaskiya. Bisa hakan nan ne Yesu ya yi gargaɗi kamar haka daga Matiyu Sura 24 aya 16 zuwa 21. Matiyu Sura 24, 16 zuwa 21, Yesu ya yi gargaɗi ya ce, sa'an nan waɗanda suke cikin Yahudiya su gudu zuwa kan duwatsu, waɗanda suke kan tsoro kada su soko, amma su ɗebo daga gidansu, wato su jawo iyalinsu tare da su. Kaiton masu ciki da kuma masu shayarwa, wato waɗanda suke da jinjiri a hannu a wannan kwanakin. Amma ku yi addu'a kada lokacin gudunku ya kasance a cikin damuna, ko kuma ya zamanto a ranar Asabar, gama a lokacin nan ne za a yi kunci mai girma, irin wanda ba taɓa yin ta ba, ko tun da farkon duniya har zuwa yanzu, kuma ba za a kuwa taɓa yin irin wannan kunci ba. Ina addu'a ba za ku rasa fyaucewa ba irin da za ta fara zuwa a cikin sunan Yesu. Kaunatattun Ubangiji, bisa ga munin irin kunci da ake fuskanta a wannan lokaci, shi ya sa Yesu ya yi gargaɗi ga jama'a. Waɗanda suke Yahudiya ya ce su gudu zuwa kan duwatsu, waɗanda suna kan tsaro su tabbatar cewa sun jawo ‘yan uwansu sun kuɓutar da su tare. Har yanzu Yesu ya ce kaiton masu ciki da kuma masu jinjiri ko jinjiraye a hannayensu. Haka kuma ya ce a yi addu'a kada wannan lokaci idan ta samu waɗanda ba su samu fyaucewa ba, kada ta zo sauko musu cikin damuna ko kuma ranar Asabar. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu. An ce idan kunne ta ji, jiki za ta tsira. Mu zama muna cikin masu fyaucewa duk tsalin da fyaucewa za ta kasance, domin kada ma mu zauna har mu ga irin waɗannan miyagun abubuwa. Bari Ubangiji Allah ya yi na'am da addu'anmu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga nazari. Menene wannan nazari? Ya ce bari mai hikima ya nisanci zunubi. Kaunataccen Ubangiji, nazarin da aka ba mu na cewa duk wanda yake da hikima a zamanto an nisanci zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin mu nisanci zunubi, mu yi kyamanta, mu guje ta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Nehemiya Sura 12 har zuwa 13. Nehemiya Sura 12 har zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
In my life today. Without you, I can do nothing. Without you, there's no life to live. So I need you.
My life today. A man cannot live by bread alone, but by your word, O Lord. I will trust in you with all of my heart and not in my understanding. The pride of a man will destroy him,